Safiya, ga takaitattun labarai daga jaridun Najeriya a safiyar yau Juma'a 13 ga watan 10, hijira ta 2023 miladiya, wacce ta daidai da 28 ga watan 3, 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibrin. Babban bankin Najeriya CBN ya ce yana ƙara samar da dala a kasuwar canji, kamar yadda kuma ya ɗage haramcin wasu kayayyaki 43 da a baya ba su cancanci yin sayayya a kasuwar canji ba. Matakin dai ya biyo bayan faɗuwar darajar Naira zuwa 1,000 da naira 50 dala a kasuwar hada-hadar ranar Alhamis, bayan matsin lamba daga ƙungiyoyi da masana na ƙasa da ƙasa. Ɓangaren Lamidi Apapa na jam'iyyar Labour ya yi zargin cewa an samu saɓani a cikin takardar shaidar ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi. Mai magana da yawun jam'iyyar LP Abayomi Arabambi ne ya bayyana hakan a wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin a ranar Alhamis. Shugaban jam'iyyar All Progressives Congress (APC) na ƙasa Dr. Abdullahi Ganduje ya bayyana ra'ayinsa na cewa ficewar Sanata Ifeanyi Ubah daga jam'iyyar APC mai mulki a ranar Alhamis zai haifar da iskar juyin juya hali da zai 'yantar da 'yan yankin kudu maso gabas. Ya bayar da wannan tabbacin ne a lokacin da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya gabatar da sanata mai wakiltar Anambra ta Kudu a hukumance a hedikwatar jam'iyya ta ƙasa da ke Abuja. Shugaba Bola Tinubu ya buƙaci Kotun Ƙoli da ta yi rangwame ga takardun karatunsa na Jami'ar Jihar Chicago da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya rubuta a kan ƙarar da ya shigar a zaɓen, inda ya ce hakan ya saɓawa shari'ar ƙasar nan. Tinubu ya bayyana cewa binciken da CSU ya samu baya cikin bayanai ko hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa, inda ya buƙaci Kotun Ƙoli da kada ta amince da hakan. Kuna sauraron labarun daga Twins Empire. Najeriya za ta fara yunƙurinta na neman lashe gasar cin kofin Afirka karo na huɗu a shekarar 2024 da mai masaukin baƙi wato Ivory Coast tare da Equatorial Guinea da Guinea Bissau. Tauraron mawaƙin duniya Akon ne ya ɗauki nauyin zanen, wanda aka gudanar a wani biki mai ƙayatarwa a cikin sabon baje kolin na Place des Expositions a Abidjan, Ivory Coast a ranar Alhamis. Mutane da dama ne suka maƙale a wasu haɗuran tanka a Legas a daren Alhamis. Sakataren dindindin na Hukumar Ba da Agajin Gaggawa ta Jihar Legas (LASEMA), Dr. Olufemi Damilola Oke-Osanyintolu, ya ce bincike ya nuna cewa ɗaya daga cikin motocin dakon mai na hawan gadar ne a lokacin da ta koma kan wata motar dakon mai da wasu motoci, tasirin karo ya haifar da gobarar. A ranar Alhamis ne Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin Mr. Ola Olukoyede a matsayin shugaban zartarwar Hukumar Yaƙi da Yi wa Tattalin Arziƙi Ta'annati (EFCC) na tsawon shekaru 4 a matakin farko har sai an tabbatar da Majalisar Dattawa. Ɗalibai huɗu na Jami'ar Jihar Nasarawa da aka yi garkuwa da su a daren Litinin sun sami 'yanci. Mohammed Sakilu Mohammed, babban sakataren ƙungiyar matasa ta jihar Nasarawa, a wata sanarwa da ya rabawa Daily Trust, ya tabbatar da sakin ɗaliban. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kogi ta cafke mahaifiyar yaron ɗan shekara 11 da haihuwa da ɗan matar mai shekaru 17 ya binne shi da ranshi ranar Laraba. Masu wucewa ne suka ceto yaron mai shekaru 11 a ranar Laraba bayan da ɗan uwansa ya binne shi a wani daji a unguwar Sulo da ke Zango Daji a ƙaramar hukumar Adavi ta jihar. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne aka tabbatar da mutuwar mutane biyu sakamakon raunukan da suka samu yayin da wani bene da ake ginawa a unguwar Eweta da ke Ikirun a jihar Osun ya ruguje. Marigayin da wasu mutane biyu an ce suna aiki a ginin a yammacin ranar Larabar da ta gabata, inda ya rufta da su. Kar ku manta ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire akan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.